الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon zama a wannan majalisi mai tarin albarka a yau Lahadi 3 ga watan Jumada Ula, bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a shekara 1439, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Januwari, watan ɗaya na miladiya 2018. Muke ci gaba da karatun littafin Muwatta na Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, alfarman Annabi Muhammad. A yau za mu shiga wannan babi, sunan babin Imam Malik ya ce mana sunan shi babu guslil mar'ati idza ra'at fil manami mithla ma yara ar-rajul. Wannan babi zai yi mana magana ne akan idan mace ta yi mafarki ruwa mani ya fita daga jikinta, shin ita ma akan samu hakan tukunna, sannan kuma me ke gare ta? Ina fata an fahimta. To karatunmu na yau yana buƙatar bi a hankali, saboda in mun bi akwai hukunce-hukunce za su taso da dama. Ina fata an fahimta. Na to Abu Abdullahi Laifi, faqihul Qurtuba, musnid al-Andalus, yake ce mana: haddathni an Malik an Yahya ibn Shihab an Urwa ibn Zubair أن أم سليم قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة ترى في المنام مثل ما يرى الرجل، أتغتسل؟ فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، فلتغتسل. فقالت لها عائشة: أف لك، هل ترى ذلك المرأة؟ فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: تربت يمينك، ومن أين يكون الشبه؟ Wannan hadisi Lais Abu Abdullah Ubaidullah Laifi ya karɓo wannan, ya ruwaito mana daga babban malamin sa Yahya ibn Yahya, shi kuma ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga Ibn Shihab Az-Zuhri, babban malamin Imam Malik, babban tabi'i, wanda daga cikin alkhairan shi shine farkon wanda ya tattara hadisi. Ba wai ya ce wannan sahihi, a'a, tattara hadisi a ce a mai da shi fanni mudawwan, wannan Ibn Shihab az-Zuhri ne. Domin Imam Suyuti a cikin Alfiya nashi na ilmul hadith yana faɗin mana: awwalu jami'ul hadisi wal athar Ibn Shihab amirun lahu Umar. Yace farkon wanda ya fara tattara ilmul hadith da ilmul asar. Idan muka ce asar a wajen wasu malaman, kamar abin da fatawoyin sahabbai da tabi'ai da sauransu in suka tara sai su kira su da asar. Duk da akwai saɓani a wajen malamai, yaya wannan, shin asar yana ɗaukan har hadisin Annabi Muhammad ko yana ɗaukan kawai aikin tabi'ai da fatawoyinsu da su da sahabbai da tabi'u tabi'i? Ina fata an fahimta. Amma dai Ibn Shihab, Allah ya ƙara masa yarda, ina daga cikin alkhairin sa da ya koma al'umman musulunci ko ya fara yi a wannan fagen. Shi kuma ya karɓo ne daga Urwatu ibn Zubair, babban malamin nan nasa. Shi kuma ya karɓo daga Ummu Sulaimin, babban sahabiya mai albarka, wanda kuma ta haifi mai albarka, domin ita ce mahaifiyan Anas bin Malik. Allah ya ƙara mata yarda, ya ƙara mana albarkansu, alfarman Annabi Muhammad. Qalat li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ta ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam: almar'atu tara fil manami mithla ma yara ar-rajulu, atagtasilu? Tace yaya mace ta kwanta sai mafarki irin yadda ɗa namiji ke mafarki yana alaƙa ta auratayya da ‘ya mace, sai ya zamana ya fitar da ruwan maniyi a jikinsa.
To in mace ta irin wannan, shi in an ce zai aure zai yi wanka, to shin ita ma in ta ga irin wannan ta yi wanka? Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mata na'am, ƙwarai kuwa. Faltagtasil, ai ta je ta yi wanka ma duk macen da ta ga haka. Qalat Aisha, Ummul mu'minin Aisha tana wajen, sai ta ce uffin laki, kai kai canki, wannan abu sirri ne namu na mata, ya haka? Wa hal tara zalika almar'a, yanzu kina tunanin mace tana wannan, tana ganin irin haka? Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mata taribat yaminuki wa min aina shaba, ke kaman kaniyanki ya haka, ta ina ake samun kamannu in ba in haka bai kasancewa. Ina fata an fahimta. Wannan shine qira'an mu ta farko ga wannan hadisi. To sai mu koma kan manhajin mu ko. Ibn Shihab az-Zuhri Allah ya kara masa da Imam Malik, Ubaidullah al-Laythi ya karbo daga Imam Yahya, shi kuma ya karbo daga Imam Malik. Imam Malik ya karbo daga malamin shi Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma Ibn Shihab az-Zuhri ya karbo daga malamin shi shine Urwatu bin Zubair. Ya karbo daga malamin sa shine Urwatu bin Zubair. Shi kuma Urwa dan Zubair Allah ya kara masa yarda ya ce anna Umma Sulaimin, lallai cewa Ummu Sulaim ita ce wanda muka yi magana. Yana buƙatar mu san wace ce Ummu Sulaim da farko. Ummu Sulaim ɗin nan an yi saɓani akan sunanta. Wani lokaci alkunya, misali kamar ka ce a ce baban Zunnuraini ko baban Tsaha, sai ya zama na yafi ƙarfi, misali ga Alhaji Sani wannan, sai ya zama na yafi ƙarfi fiye da sunan shi na Muhammad Sani. To ita ma abin da ya same ta kenan. Daga Ummu Sulaimi ɗin, daga nan aka fara, sai ya zama na yafi rinjaya, sai ya zama na sunanta ma na asali ya dakushe, an zo har ana saɓani a kai. Ina fata an fahimta. Kamar misali yanzu ka ce a cikin mutanenmu ne, a ce wani sunan shi Baba Jinjiri ko Baban Gida. To in ya daɗe ya daɗe ya daɗen nan fa, sai kaga an zo an ce wai wane sunan shi, kaga an koma ana ta irin wannan. Ina fatan an fahimta. Ko baban wance, ko ba misali babban malamin mu Allah ya daɗe, Allah ya ƙara masa lafiya, ya daɗe mu da albarkansa. Babban malami a musulunci, Shehu Malam Bala Mai Ashafa. Yanzu idan ka tara mutanen mu da yawa ka ce mene sunan Malam Bala Mai Ashafa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya mana albarka da albarkacinsu. Idan ka ce mene sunan shi, sai dai za ka yi mamaki, sai ka tara babba da ƙarami da duk ba a sani ba. Amma menene asalin sunan shi? Ibrahim. Babban sunan malamin Ibrahim. Amma saboda girmamawa na mutane sai aka kawo mishi irin wannan. To kaga irin wannan idan aka zo ana rubutu nan gaba in tafiya ya tafiya, sai ka rinka ganin a zo a ce Malam Bala Kusfa, shan Malam Bala Kusfa, a dinga sai ka ji wannan sai ya ruwaito, wannan ya ruwaito, wannan ya ruwaito, sai a zamana kila wani sai ya ce a ai Ibrahim ake ce mar, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, shine sai ka ji an ce a sunan mutum an samu ruwayoyi da yawa. Kamar Sayyiduna Abu Huraira, kaga sunan nashi tunda manzon Allah ya mishi laƙabi kawai shi ma sai ya fi son laƙabin fiye da sunan nashi. Amma menene sunan shi? Ibn Hajar al-Asqalani, Sheikhul Islam, Amirul Mu'minin fil Hadith, ya ce sai da aka ruwaito sunan shi so 92, kala 92. Amma mafi rinjaye wanda malamai suka fi karkata sunan shi wane? Abdurrahman bin Sakhar. Ina fata an bayyana. Shi ma fa wannan ba shine real din sunan shi ba, ba shine haƙiƙani ba, a'a wanda aka fi karkata a kan shi. To ita ma haka Ummu Sulaim, saboda shaharanta da wannan sai ya zama na an mantar da sunanta, sai ya zama na a riwaya ya zo ana kiranta da Suhaila, ana kiranta da Unaika, ana kiranta da Gumaisa, ana kiranta da Rumaisa, ana kiranta da Rumaisa. Duk wannan kai saɓani ne, wannan ya ce sunanta kenan, wannan ya ce sunanta kenan, saboda mace ce mai albarkan gaske, kuma ta haifi ɗa wanda Allah ya masa albarka ya amfanar da duniya. Ta haifi Anas bin Malik, babban sahabin Annabi Muhammad, wanda idan zaka a duniyar musulunci in zaka lissafo waɗanda suka fi kowa ruwaito hadisin manzon Allah, Idan ka ɗauki da Sayyidina Abu Huraira, ka ɗauki Ummul Mu'minin Aisha, Abdullahi Ibn Umar, Sayyidina Abdullahi ibn Amr bin al-As, za ka sako Sayyidina Anas bin Malik. Haka Imam Suyuti ya jero su al-muksiruna fi riwaya, haka ya kawo su a cikin Alfiyatul Hadith. Ina ba ta mun fahimta me ya kawo mishi albarka. Wata rana ita wannan baiwan Allah, mazo Allah ya yi hijira ya je Madina. Da ya je Madina, ka san abin ka ga babban bako, Larabawa masu karamci ne. Ibn Malik a cikin alfiyan shi da ya zo babu al-ikhtisas yana cewa nahnu al-araba askha man bazal, mu ne Larabawa iyakan watan tekun baiwa, akwai kyauta. Kuma har yanzu ɗabi'ansu in ka koma wajensu sai ka fahimci haka. Don Balarabe zai iya ɗaukan abin da bai ba ɗan da ya haifa ba ya zo ya ba wanda bai taɓa sanin shi ba, kawai rabitan ku abin da ya haɗa ku la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. In kana faɗin alkhairu za ka ga mutanen kirki ne, duk da ba za a rasa kuma mutane shashashu ba. Ina ba ta an fahimta. Amma in ka je ƙauyensu za ka ga ikon Allah. Na kwana a wani ƙauye ana kiran shi Bani Suwair, wata jiha ce a cikin ƙasar Misra. Saboda gata da menene a ƙauyen ina na je na samu mutane ban san adadinsu ba, ba su taɓa ganin baƙin fata ba sai ni. Duk inda na yi bu, shi kuma abokin tafiyar nawa, abokin nawa dan ajinmu yana ta ɓoɓɓoye, wai shi bai san in gane cewa ni ake kallo. Sai na tambayi ƙanin shi, kai Ahmad, wancan menene? Ya ce ai wallahi duk kai aka fito ba a taɓa ganin irin ka ba. Na ce ni? Na ce ai to mu je kuwa. Ai ko ina zuwa ihu akai ta ihu, ina haka yukallimul arabi yukallimul, ina ma magana da larabci, ce Allah ina ba. To anan inda na ji mamaki, nama fa aka zo ana bani ina cin abinci, wai sai in haƙuri sai an rinka samun a baki saboda tsaban karamci. Na ce to ai daɗin ya tafi, daɗin ya tafi. Sai fa kaga mutum ya zo kawai sai ya zo ya ma baban yaron haka, a'a dan Allah za ka ɗauka wani abu ne, a'a dun Allah ya shirya dina ne, yana son a ɗauke ni in je gidan shi in ci. A ƙauye alaga su mana, ni na ga wannan da ido na. Mutane ne masu alkhairi sosai. To ita da manzon Allah ya je Madina, sai zamana kowa na bashi kyauta. Shi manzon Allah baya karɓan sadaka, domin sadaka datti ne, datti ne na kafaran zunubi ne. Manzon Allah shi kuma tahirun mutahhar ne. Ina fata an fahimta. Ina to zurriyan shi ma ba sa ci algafu malam. Inma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt. Ina fatan an fahimta. Su ba sa ci. Dan zai je ana bashi kyauta, ana bashi, sai ita ta rasa wani kyauta za ta ba sayyidina Rasulullah. Da ta haka ta haka, shikenan mata da tallin ƙwaya ɗayan rak tilo. Da ta tashi kawai sai ta je ta ɗauko shi ta ce haza unaisun ya Rasulullah, ya Rasulullah uhdihi lak, ya Rasulullah ga wannan Anas ɗin nawa, shikenan mun amma na bar maka. Kaga ƙarfin imani? Da ta ije mishi kawai sai ta ƙara gaba. Manzo Allah ya zauna da Anas shekaran shi 10 yana gidan manzon Allah. Ka duba irin ƙuruciya na yaro, komin haƙurinka, komin sanka da shi, wallahi wani lokaci sai kai tsawa. Amma ya ce tun sai da na shekara 10 nan, manzon Allah bai taɓa ce min Anas dan me ba kai kaza ba, ko kuma dan me kai kaza, saboda iya tarbiyya. Duk abin da yayi manzon Allah sai ya bi da shi ta hikima. Wata rana ya taɓa aiken shi, Anas bin Malik kawai sai je ya samu yara a Madina, kawai ya ta shargallan shi. Shi manzo Allah nan yana sauri, Anas shiru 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 shiru. Manzo Allah sai ya bi hanya. Yana bin hanya sai ya samu Anas kawai yana cikin yara ana ta daga jagan su. A'a, shi aunai su kamanta ne, cikin shi ya kama rawa kawai sai ya murmushi, sai ya sumbance shi, sai ya danna a guje. Manzo Allah sai ya karɓe shi kawai sai ya juya abin shi. Haƙuri da juriya irin wannan. Sai da manzon Allah wata rana ya mishi addu'a ya ce Allah ya yalwata shekarunka, ya yi maka albarka, sannan kuma ya albarkaci rayuwanka da ilimi. Sai da ya zama na Anas bin Malik, in ba Abu Tufailun ba daga cikin sahabban Annabi Muhammad, babu sahabin da ya tsawon kwana irin Anas bin Malik, domin ya shigo har karni na 100 da wani abu a riwayan wasu malamai. Abu Tufail shine kadai ya riga Anas bin Malik, bai shan shi sahabin da ya ga Annabi Muhammad ya imani da shi ƙwaya ɗaya rak ya rage, amma duka sai da ya gansu, sai da ya ga jana'izansu. Anas bin Malik bai bar duniya ba, yanda Imam Zahabi yake cewa, yace sai da ya haifi ƴaƴa Sun kai ma 90 da wani abu, guda 90 duk mahaddata Alƙur'ani, malaman musulunci, saboda ya samu addu'an Annabi Muhammad. Ina fatan mun fahimta. To wannan ita ce mahaifiyansa, ita ke ake ce mata Ummu Sulaim. Sannan Ummu Sulaim ta rasu a yaushe? Ta rasu a zamanin khalifancin Sayyiduna Usman Ibn Affan Zunnuraini, Allah ya ƙara masa yarda. To riwayanta, wannan riwaya za mu tsaya min haisu sina'atul hadith, mu taɓa nan, mu taɓa nan. Imam Malik, in ka ɗauki ruwatul Muwatta gaba ɗaya, haka suka ruwaito wannan hadisin ya zuwa ga Abu Uwais, shi kuma haka ya ruwaito. Amma daga cikin wanda suka ruwaito Muwatta akwai Ibn Nafi' da shi da Ibn Wazir. Su biyun nan sun ruwaito riwaya ga Malik, shi kuma Imamu Malik ya ruwaito ga Ibn Shihab, Ibn Shihab ya ruwaito ga wannan Ibn Shihab ya ruwaito ga Hisham ibn Urwa, shi kuma Hisham ibn Urwa ya ruwaito ga Ummul Mu'minin Aisha. Ina fatan an fahimta, shine yake da wannan. Amma yawanci sun fi zuwa da wannan riwayar, amma shi Ibn Nafi da shi da Ibn Wazir suna da wancan. Ba shi kaɗai ba ma, Imamu Muslim idan ka koma sahih nashi, shi ma ya ruwaito, amma shi ruwayan shi daga Aqil ne zuwa Malik zuwa Ibn Hisham zuwa Urwatu bin Zubair, sannan ya ruwaito ya zuwa Ummul Mu'minin Aisha. Ina fatan an fahimta. Kaga an ruwaito shi ta fuska biyu. Wa'innan da yawa sun ruwaito daga iyakan shi Ummu Sulaim, amma waɗannan kuma sun ruwaito ya koma ya zuwa Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ina fatan mun fahimta. To ka ji wannan hadisin kenan. Sannan yake cewa me take ce ma manzon Allah? Ta ce mishi almar'atu tara fil mana, ya Rasulullahi, mene hukuncin macen da ta gani a cikin balci misla ma yara rajulu, irin abin da namiji yake gani? Kaga a nan dan a koya mana kunya, ta faɗi abin da namiji ke gani. To shari'a kenan. Mu shari'ar musulunci cike take da duk wani abubuwa wanda zaka faɗe shi ka ce mai kyau ne. Kaga gashi abin da zai ta faɗa abu ne na kunya, amma sai ta shiru. Sannan ya tabbata a gare ta, akwai riwayan Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin Musnad nashi, shi kuma riwayar da ya ruwaito da ta zo cewa ta yi, ya Rasulallahi, idza kanat almar'a, idza ra'at almar'a anna bi anna zawjaha yujami'uha ataghtasilu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faltaghtasil. Sai mai riwaya ya ce idza ra'at alma'a. A riwayan Imamu Ahmad, shi an wannan hadisin an ruwaito shi da sigogi iri-iri. A riwayan Imamu Ahmad cewa ta yi, ya Rasulallahi, mene hukuncin mace wanda ta kasance tana mafarki da mijinta yana saduwa da ita, shin in ta tashi za ta yi wanka? Manzo Allah ya ce ta yi wanka. Sai mai ruwayan ya ce a riwayan abin da ake nufi idza ra'atil ma'a, idan ta ga ruwan maniyi kenan. Ina fata mun fahimta. Kaga wannan riwayan kenan. To a nan abin lura a wannan hadisin na farko, in muka duba za mu ga Imamu Ahmad ya ruwaito da wannan siga. Akwai kuma sigan da ya zo a cikin sahihai, sannan kuma da wasu da ta zo ta same shi ne take ce mishi, ya Rasulallah, inna Allah la yastahi min alhaq, Allah baya jin kunya idan zai faɗan al'umma gaskiya. Sai ta faɗi wannan tambaya. Shi yasa Ummul Mu'minin Aisha, ita da ita in muka haɗa riwayan guda biyu, da ita da Ummu Sulaim, Ummu Salama, akwai Ummu Salama matan Annabi Muhammad tana wajen. Ita ma Aisha in muka haɗa riwayan guda biyu, ita ma tana wajen. Da ta ji haka sai ta ce, ah, ta kasance daman tana addu'a ga matan Madina, tana cewa rahimallahu nisa al-ansar lam yamna'uhunna al-haya'u an yas'alna an umuri dinihinna. Allah ka ji kan matan mutanen Madina, jin kunya bai hana su su tambayi abin da yake al'amarin addini ne don su sani. Ina fatan an fahimta, suna tambaya ne don su sani. To shine da ta zo ta yi wannan tambayan, faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata na'am. A wannan riwayar na'am, eh haka ne, faltagtasil, ta yi wankan. Amma akwai riwayar Ibn Abi Shayba da ya zo, manzo Allah sai ya ce mata shin shahawa yana zuwa mata? Ta ce la'allahu. Sannan kuma tana jin irin abin da ɗa namiji ya ta ce la'allahu. Sannan tana iya ganin ruwa, ya ce la'allahu. Sannan manzo Allah ya ce to faltagtasil. Ka kenan kaga sai da aka bi stage wannan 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 wannan, sannan manzon Allah ya bata wannan. Amma a lokacin me zai faru? Fa qalat laha Aisha, Ummul mu'minin Aisha tana nan, sai ta ce masa uffil laki, uffil laki. A wani riwayan zaka samu Ummu Salama ne, matan Annabi Muhammad, ita ne take wajen. Sai take ce mata faddahatin nisaa inda rasulillah. Tace kai, amma da kin kunyata mu a gaban manzon Allah, mene yasa? Tace ai sirrin mu ne a ɓoye yake, ba wanda ya sani, amma yanzu kin zo kin faɗa. Ita kuma me tace? Sai ta ce musu to za mu ji kunya ne mu ki faɗin abin da za mu gane halalin ko haramun akan wannan. To amma mu tsaya akan wannan riwayan tukunna. Menene kalimatul uffu? Shi kalman uffu asalin shi dattin da ke cikin akaifa, ko ka ce mene ƙumba da zazzaganci, ko mu ce mene farce a Hausa madaidaiciya misali. Dattin da ke cikin shi ko wanda yake cikin kunni shine ake kira da uffu. An karanta shi da riwaya shida, ko ka ce uffin ko uffun ko uffan, ina fata an fahimta. Ko kuma ya zama menene shi fa, shi wannan akan fa'un kenan, ko ya zama afun, ko kuma ya zama ifun, ko kuma ya zama sannan ko kuma ya tsaya a ufun ɗin shi. Wannan uku, wannan uku. Imamu Suyuti, Allah ya ƙara masa yarda, cikin takaitawa ya ce wannan kalmar tana da lugha 40, kamar yadda zaka ce zazzaganci, Sakkwatanci, Katsinanci, wane ne, haka su ma a Larabawa suke. Yace har suna 40 haka aka ruwaito a ciki. Amma galiban menene hikimanta? Yakan ɗauki ma'ana biyu, zai iya ɗaukan ma'ana na ɓatanci, kaman ƙasƙanta mutum, ihtiqar, kaman abin da kana walakanta shi. Sannan yana ɗaukan ma'anan abin da kana girmama shi. Kaga harshen Larabci kenan. Zai ɗau ya danganta da yanda kai magana ne. Ko kuma ya zo da ma'anan mene? At-tadajjur, irin kaki me yasa akai haka ɗin nan, da ma ka bari. Ina fatan an fahimta. To amma gaba ɗaya abin da yake nunawa a wannan uslubin, irin dai watan Ummul mu'minin Aisha ta ji mamakin haka, domin uslubin yana nuna inkari ne, yana nuna inkari ne. Shine da ta ji haka take gaya mata uffin laki wa hal tara zalika almar'a. Kai, amma dai shin kina tunanin mace tana ganin wannan? Wannan me yasa ta faɗa? Ta faɗa ne domin inkari, tana mamaki cewa mata na wannan. To a nan abin lura shine malamai sun saɓani a kan nan. Idan muka tsaya muka kalle hadisin, za mu ga ana saɓan watan matan Annabi ma gashi sun inkarin, ashe mace tana iya ganin wannan. Malamai suka ce to galiban wannan a namiji shine yake yawan samar da irin wannan. Zai mafarki, ko yayi mafarki na alaka da mace ko bai yi ba, zai iya fitar da maniyi, ko kuma yayi alaka da ita zai iya fitar da maniyi. Amma mata a wajen su kaɗan ne ake samun irin wannan. Domin me yasa? Ga matan sayyiduna Rasulullahi ma sun inkarin. Yaya haka mace kina nufin kice tana ganin haka? Ina fatan an fahimta. Kina nufin kice tana ganin haka? Sannan sai suka tafi, akwai wani babban malami, malamin hadisi na mazhaban Imam Malik, Ibn Battal, yana da sharhi na Bukhari cikakke. Shi sai ya fahimta, ya ce shi abin da yake fahimta da wannan uslubin yana nuna mafi yawancin mata, mafi ko dukkan mata, inna kullan nisa'i, shi ya ce ma. Shi ya ce dukkan mata suna yin mafarki irin wannan. To amma Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, amirul mu'minin fil hadith, Da ya zo sai ya ce a wannan itlaqin da yayi ba wai yana nufin wuqu'u ba ne, a'a jawaz ne, ba yana nufin kowace mace tana yi ba ne, a'a ja'izi ne, kowace mace za ta iya ganin wannan. Ina fatan an fahimta. Yace ja'izi ne, amma dai abin da yake nan galiban yakan zo ne mafi yawancin shiga namiji, ita na mace yana zuwa hakan zai iya faruwa, amma yana da karanci. Ina fatan an fahimta. Amma wannan uslubin da ta faɗa uslubi ne ba yana nufin walakantarwa ba ne, a'a ban mamaki girman abin ta gani yasa ta faɗa haka. Mene dalili? Larabawa suna da wannan uslubi. Zai zo ya ce qatalahu Allah, qatalahu Allah ma ashja'ahu, gwarzo ne ya gani wanda ya fi ya wuce tunanin shi, ce kai amma dai Allah ya maka kaza, waye kai gwanin ta irin wannan. Sannan zai zo ya kalli mutum ya ce la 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 aballaka, kai ai ba ka da uba. Kaga in ka ɗauke shi a Hausa ka fassara ba ka ce mun shege, abin da zai fa abin da ake nufi la aban, la aban ka abika, babu wani uba da ya kama da uban da ya haife ka, bi ma'ana jarumi ne. Ko kuma a'a la aban laka annaka ta'ishu mu'jizatan alal ard, kai kana rayuwa ne kaman ba mace da namiji suka haife ka ba, kai ka ce mu'jiza ne kai. Uslubi ne nasu na yabo, kai mu ma a Hausa da shi musamman akwai ɗan ƙwallo, idan ya ɗan ƙwallo wanda ya fi zama da ƙaƙuri, wani kalman yabo ya fi kaiwa da dawa a gan shi, shege, ko ba haka ba ne? To shi shegen ne da uwan shi da uban shi, amma in ma ba a ce kai ai wani shege ba ne, to yabo bai kai yabo ba, bai zama cikakken ɗan ƙwallo ba. Ina fatan an fahimta, ina fatan kun fahimta. Kaga wannan uslubi ne na nau'in magana, gashi in ka fassara shi sai ya zamo zagi, amma ma'anan shi ba babban abu, watan ya kawo ma mutum abu na ban mamaki inda ya kure shi, sai ya ce ai shege ne. Wani ma sai ka rinka gani kunduma zagi zai yi, in yi abu zai ka je ya tsalle ya buga kaba ya ce kai wani dan uban shi. Ba fa yana nufin ya zage shi ba ne, a'a shi ya kai shi matsayin ya wuce hankalin shi, duk abin da ake nema na jarumta ya haɗa. Ina fatan an fahimta, ina fatan an fahimta. To kaga harshe ne, harshe ne ko a Hausa muna da shi, don Hausan mu ita ma ba jana baya ba. Ina fatan an fahimta. To kaga wannan kenan. Yace fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ji haka sai ya ce mata taribat yaminuki. Watan shi kalman tariba fi'ili ne, idan ya zama a sulati, idan aka ce tariba fulanun bi ma'ana iftaqara wa sara kattirab. In aka ce tariba fulanun, wane ya talauce, Allah ka raba mu da talauci, ya talauce ya zama kaman ƙasa, ƙasa akwai inda ba shi, a to ya zama ga nan sauyan sala ko ina zaka samu. Idan kuma ka ɗauke shi ka ce atraba fulanun bi ma'ana istaghna wa kana kattirabi sarwatan. Idan ka ce atraba fulanun, shi kuma yayi cika duniya da arziki, kai ka ce duk inda ƙasa take arzikin shi. Kaga alhamza kawai ya bambanta su. To galiban kaliman idan aka yi magana da shi irin wannan, shi ma yakan zo manzo Allah ya amsa mata da jawabi ne irin lugan da ta yi amfani da shi. Ba za ta mata uffin laki ba, a ijabi ya saka ba, shi ma sai ce taribat yaminuki. Watan asalan idan aka ce tariba yaminuk, watan hannunka ya talauce, bi ma'ana kai gaba gaba, watan amma ko dai baka yi arziki ba. Amma a uslubin Larabawa idan suka faɗa a irin haka, a irin wannan wajen, shi kuma yana nufin yabo ne, watan wadata ya tabbata gare ki, ko kuma a me ya same ki, ƙarancin ilimi ne ko ƙarancin wani abu yasa baki gane haka ba. Shi sayyiduna Rasulullahi yake gaya ma ɗaya daga cikin matan shi, ko imma dai Aisha ko Ummu Salama, ina fatan an fahimta. To shi wannan kalimar tariba haka haka yake zuwa. Wa min aina yakunu shabha? Wannan kalma tana da riwaya biyu, ko ka ce shibhu bi kasri shin, kai maba'un sukun, shibhu sai ya zamo daidai yake da mislu, ko ka ce shabahu, watan abin da kake ganin shi duru-duru haka. Maza Allah ya ce to idan baki fahimci haka ba, ta ina kamantuwa yake zuwa na abin da aka haifa? Ina fata an fahimta. Anan malamai sun kai sun dawo.
Akwai riwayan da Sauban, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ala ma'ur rajuli ma al mar'a shubbiha al idza ala ar-rajulu, idza ala ma'ur rajuli ma al mar'a zakarun bi idnillah. Manzo Allah ya ce duk lokacin da maniyin ya mace ya riga zuwa mahaifa sannan namiji ya zo, manzo Allah ya ce namiji ne wannan ɗan. Wa idza ala ma'ul mar'ati ma'ar rajuli, wa idza ala ma'ul mar'ati ma'ar rajuli unsa bi idnillah. Manzo Allah ya ce idan ko ya zamana maniyin ɗa namiji suka zo, sai ya zamana na mace ya riga shiga mahaifa, ce ya mace ce a nan wajen bi idnillah. A wani riwayan kuma cewa yake yi, idan namiji riwayan da watan ruwan ɗa namiji ya riga zuwa fiye da na ƴa mace, ya ce to wannan abin da za a haifa yushbihu akhwalahu, idan yushbihu amamahu, zai kama da ko baban shi ko kanin baban shi ko wani daga cikin ƴan uwan ubansa. Amma idan na ƴa mace ne kuma ya riga zuwa, yushbihu mene akhwalahu, sai ya koma ya kama da kawun shi ko yan baban wan maman shi ko kanin maman shi ko wani daga cikin su. Ina fatan an fahimta. Manzo Allah shi yasa ya ce ai wannan watan mafarkin da ƴa mace take yi lura ne na cewa ƴa mace tana da yawan ruwa wanda suke sa ta inzali, kuma daga nan ne ake samun kamanceceniya. To amma wani lokaci sai kaga an iya samun akasi. Ibn Daqiq al-Eid al-Hafiz al-Maliki, Sheikh Sufi al-Kabir, muhaddith Allama rahimahullah, ya ce to za mu iya hada wannan, za a iya a samu abin haihuwan sai kuma kaga ga ruwan namijin ya riga, amma in ya tashi bai kama da gidansu ba, sai ya kama da wancan, sai ya kama da dangin mamansa, ko kuma ƴa macen nata ya riga, amma abin haihuwan inda ta taso sai ba ta kama da dangin maman nata ba, sai kaga kaman daga cikin ƴan uwan uban, kaman an yi kwafin wani, ko kuma a matan gidan ko a ƴan uwan shi mata. Me ke kawo haka? In ce galiban wannan wani lokaci idan aka samu sibak a tsakaninsu, watan idan suka zo tare suka haɗe, to yuqaddiru Allahu ma yasha. In suka zo a irin wannan, ya ce to Allah yakan yi hukunci da wanda ya kasance ne, ba yanda za a yi, sai ya zama na duk wanda Allah ya kaddara kawai shi zai biyo. Ina fatan an fahimta. Amma a ce manzo Allah a wannan hadisin yana nuna mana ruwan mace idan ya yana da tasiri, shi yasa har shari'a ta gane hukuncin cewa a ta yi wanka, watan ba abu ba ne kawai da za ta bar shi ta yi shiru ta bar shi. Ina fata an fahimta. Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah shi kuma yana daga cikin shi ya ce wannan yana nuna mana daga cikin watan yawan sha'awa da yake tare da ƴa mace. Kenan aure babban maslaha ce ga ƴa mace, yanda ɗa namiji yake da shi haka ƴa mace take da wannan. Idan ƴa mace bata kai mata yi aure ba, ya ce idan ta zauna a irin wannan, ya ce naƙasu a jikinta yi kan faru, gaɓoɓinta da wasu ababe nata, saboda duk in wannan ya dinga taruwa ya dinga taruwa bai samun abin da yake so, zai kasance ma jikinta zai ta samu collapse, duk ya rauni, sai ya zama da kiman da albalun da Allah ya bata ta rasa. Wannan a malaman musulunci kusan shekara 1000 suke faɗin wannan. Amma abin mamaki yanzu kana komawa malaman science in suna maka bayani sai ga ana ɗauko shi. Ba ba shi ba ne, akwai shi a musulunci. Galiban wani lokaci sai dai in baka koma cikin manya-manyan littafan malamai irin waɗannan ba, za ka dinga cin karo da shi. Ina fatan mun fahimta. To an ruwaito shi da riwayoyi da yawa, amma dukkan abin da yake nunawa har mace in ta ga haka, to wannan abin da hukuncin ta je ta yi wanka kamar yadda ɗa namiji zai yi. To Imamu Jalaluddin Suyuti shi kuma yayi isharin wata mas'ala. Shi ya ce to ai abin da ke faruwa a nan, idan muka kalli wannan hadisin, inkarin da matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka yi ma Ummu Sulaim ya nuna cewa su ba su san shi ba, ba sa yi. Yace shi a ganin shi zai iya yiwuwa wannan ya zama hususiyya ce ta matan Annabi, domin sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi matansa Shi kadai Allah ya halasta ma. Idan yau ya auri mace ya sai ya rabu da ita gobe, haramun ne a wani musulmin duniya ya aure ta. Me yasa? Saboda ta zama Ummul mu'minina wa azwajuhu ummahatuhum. Matan Annabi Muhammad iyayenmu ne, baya yiwuwa. Yace to wannan khususiya ce irin nasu. Yace dun haka su Allah ya haramta ko da a mafarki ta ce ta yi mafarki da wani ɗa namiji ko wani abu, ko ta yi mafarki da wani ta ce ya kusance ta, ba zai yiwu ba, saboda Allah ya tsara wannan janabi. Yace domin me? Shedan baya iya kamantuwa da Annabi Muhammad, ballantana ya zo. Shi kuma galiban mafarki zaka ga akwai nau'i, ba ga yacan Annabi Yusuf yana ga mana abghasu ahlamin ba, gane-gane ne na hayaniya da wasu ababe wanda yake kaiwa da dawowa, shedan yana takhayyuli a cikin wasu ababe yake samar da shi. Yace baya yiwuwa. Amma wannan mahanga ne nashi mai kyau, duk da Waliyuddin al-Iraqi, babban malamin hadisi, Allah ya ƙara masa rahma, shi ma yayi ƙoƙarin kara wannan akan cewa lalle lalle matan Annabi Muhammad ko a raye ko su haramun ne wani ya aure su in ba Annabi Muhammad ba, haƙiƙatan ƙuru-ƙuru ne ko a'a ma'anawiyan ne, ko da a mafarki ba zai yiwu ba. To amma abin da malamai suke dubawa a nan, abu ne wannan ma'ana ne mai kyau, amma ma'anan jinginanta ba yi da ƙarfi ƙwarai, domin hususiya in za ta zo, nafsi ke zuwa da ita. Baya iya yiwuwa hususiya ya zo a kalma wanda za ta iya ɗaukan ma'anoni da yawa. Ina fatan an fahimta, haka malamai suka fahimta da shi. Shi yasa kawai suna ganin wannan ma'anan da Jalaluddin Suyuti da Waliyuddin Iraqi suka kawo ma'ana ne mai kyau, amma menene ba hujja ba ne kankar ba akan wannan mawdu'i. Shi yasa kawai suka tafi akan cewa wannan muhawalatu ne, domin inda zaka kalli ta khususiyya, duba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanda Allah ya katange matansa. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Kaga abin da Allah ya gaya musu, ka ba ku ba wata ba irin kowa da kowa ba ne a cikin mata, an kewaye su. Sannan in aka dawo kan kaga nafsi ya kewaye su, ya mai da su na daban. Sannan in ka dawo kan Ahlul Bait, innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa Ahlul Bait wa yutahhirakum tatheera. Kaga khususiyya ba irin na wani ba. Sannan in ka koma kan sayyidina Rasulullahi, ma'iyan Allah da take kiyaye da shi ba abu ba ne wanda wani zai iya cewa shi ma yana da shi. A'a, manzon Allah, Allah ne ya ce mishi wallahu ya'simuka minan nar. Allah shi ke gadin ka, ba wani ba. Kaga wannan hususiya ce irin tashi. Bai san mu kowanne mutum sai dai kaji ana ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ko kuma a ce kowanne mutum yana tafe da mala'ika da sauransu, amma shi ba, shi kayan Allah ne. Shi yasa zaka ji yana faɗa idan ya zo yana magana sai ka ji yana inna ma'i rabbi sayahdi, ni tare da ubangijin niki. Kuma in ya zo ya azumi sai ya rinka nuna maka innama abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Yace ni ba irin ku ba ne, ku ci ku sha, in kun yi azumi da zarar rana ta fada ku ci ku sha, amma ni ku bar ni sai in iya azumin kwana uku kwana kaza. Me yasa? Ku za dai ku ga na yi sahur, amma buɗe bakin Ubangiji ne yake shirya mun, can nake buɗe baki na. To kaga wannan waya isa ya ga wannan khususiyya kenan, kaga nafsi ne ta tabbatar da wannan. To shi yasa Jalaluddin Suyuti da Waliyuddin al-Iraqi, Allah ya ƙara musu rahama, yayi mana albarka da albarkacin su. Sun kawo abu mai kyau, amma malamai suna ganin duk abin da ya tatsarraku ilaihi al-ihtimal to ba zai iya zamowa hujja mai ƙarfi akan wannan ba. Ina fatan an fahimta. Dukansu sun yi ƙoƙari, Allah ya ƙara musu albarka, ya yi musu rahma, mu ma Allah ya mana albarka da albarkacinsu, alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi na gaba yake cewa haddathni an Malikin an Hisham ibn Urwata an abihi an Zainab bint Abi Salama an Ummi Salama zawj an-nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat جاءت أم سليم امرأة أبي طلحة الأنصاري إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إن الله لا يستحي من الحق، هل على المرأة من غسل إذا هي احتلمت؟ فقال نعم إذا رأت الماء. Wannan hadisi Kaman yanda Abu Ubaid Imam Yahya ya karɓo mana daga Imam Malik, shi ma ya karɓo mana daga Hisham ibn Urwa, shi kuma Hisham ya karɓo daga Abuhu shine Urwa ibn Zubair, ya karɓo mana daga Zainab bint Abi Salama, ita kuma ta karɓo daga Ummu Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Annaha qalat, Ummu Salama ta ce, ja'at Ummu Sulaimin, Ummu Sulaimi ta zo, sai ta ce in ba ku gane ta ba to ga ta nan, imra'atu Abi Talha, matan Abu Talha shine al-Ansari, wata wanda yake mutumin Madina, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ta zo gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fa qalat, tace mishi, ya Rasulullah, ya kai annabin Allah, inna Allah la yastahyi min al-haq, lallai Allah bai kunyan buga watan faɗin gaskiya. Hal alal mar'ati min ghuslin, shin mace tana wanka zai iya kama ta idza hiya ihtalamat, idan ta yi mafarki? Fa qala, sai manzo Allah ya ce, na'am, idza ra'at ma, na haka ne, in ta mafarki ta fitar da ruwan mani, shikenan watan alola wannan wanka ya kama ta. To wannan ruwat, wa'innan ruwat ɗin da suka zo a wannan sanad ɗin kusan mun san su, sai dai Zainab bintu Abi Salama ne ba mu sani ba. Ita Zainab bintu Abi Salama, Allah ya ƙara mata yarda, ‘yar Abdullahi ne bin Asad al-Makhzumi, tana da riwaya da kanta ga Annabi Muhammad. Ta ruwaito daga Ummul Mu'minin Aisha, ta ruwaito daga kuma hannun wasu sahabbai daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan an haife ta, alhamdulillah, tana daga cikin sahabban da aka haifa a cikin Afirka. Hijira da aka wo zamanin manzo Allah kafin ya bar Makka ya tafi Madina, akwai sahabban da suka wo hijira suka zo Habasha. In aka ce maka Habasha ina ne yanzu, ita ce ƙasan Ethiopia da Kenya da Somalia, ina ba ta da Eritrea, duk wannan yankin ga sunan. Shi yasa in ka gansu duk irinsu ɗaya, musamman in baka san balarabe mai ɗan duhun fata ba irin mutanen Sudan, in ka kalli ɗan Eritrea sai ka ɗauka balarabe ne, yanda Allah ya musu kyau da mutanen Somalia, yanda ka san ba mutanen Afirka ba. Ina ba ta an fahimta. To ita ta zo a nan, sahabbai sun zo a nan, aka zo sai Allah ya sa aka haife ta a nan. Ina ba ta an fahimta. Sannan ta rasu, ta bar duniya, Allah ya ƙara mata yarda, musulunci na da shekara 73 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai yaranta waɗanda suka ruwaito hadisai da dama, akwai Abu Salama, sannan akwai Abdurrahman da shauran ƴan uwansu, har da Ali ibn Husayn, wani daga cikin ƴaƴayenta shi ma wanda ya ruwaito hadisai da yawa daga ciki. Ina ba ta an fahimta. Sannan ita to shi wannan kuma sai Abu Talha, ina jin shine wannan, sai Abu Salama. Shi wannan ita kanta matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce mata Ummu Salama, ita ce matan sahabin nan nasa wanda ya je Abu Salama. Mun yi dan tarihin shi a baya can, wanda ya je yaƙi aka kashe shi, ta zo ana zuwa aka gaya mata, sai ta kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana ta faɗin haka. Da aka zo aka gaya mata, tana gashi ta shiga cikin damuwa da shauransu, sai yawan faɗin wannan da take yi, sai Allah ya canza mata mafi alkhairi. Mijinta sahabin Annabi Muhammad ne, Abu Salama. Da ta gama idda, sai manzo Allah ce, ku je ku ce maman Salama, shin ta yadda ni in nemi aurenta, za ta iya aure na? Ana zuwa aka gaya mata, ta ce wai wane? Ta ce ai ka gaya mishi, ka san mata ba ruwansu. A komin malantanka, wallahi komin malantanka ba ruwansu. Eh, ka gama malantanka a waje, kana zuwa a ce maka ga abin kwashe a ranar kwashe shi can. Wallahi haka Allah ya yi su. Kaga gashi manzo Allah ya aika mata da ita, ce to kaga in ai a tunanin ka ce ah ai shi kenan. To matan da take auren sahabin Annabi Muhammad, sai gashi za ta koma ta zama matan shugaban duniya da lahira. Sannan kuma ita tana maman Salama ne.
Idan nan ko za ta zama maman muminan duniya gaba ɗaya, duk wanda ya shaida la ilaha illallah ta zama uwa a gare shi. Wannan promotion har ina. Amma da aka zo ba inda zaka san haka Allah ya yi, sai ta ce to aje a gaya mishi ina da sharaɗi. Ka gani? Maza Allah ya ce to shikenan ka faɗi sharaɗin. Ta ce na ɗaya dai ni yanzu ina da ‘'ya'ya, sannan in na ce na ije suna ban su, ‘'ya'yan nan za su tozarta, sannan ni mai kishi ne, ina da zafin kishi shi. Sannan sai ta ƙara wani abu ɗaya, maza Allah ya ce to ka je ka ce mata ‘'ya'yanta ba za su tozarta ba in Allah ya yarda, sannan kishin nan zan roƙi Allah ya sauƙaƙa mata. Bai ce gaba ɗaya zai cire ba, saboda haka Allah ya yi su. Maza Allah ya ce zan roƙi Allah ya sauƙaƙa mata da shauransu. To sai daga baya sai ta yadda sai ta aure shi. Mahallin shahid a nan, kaga musiba ya same ta sai ta dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ya canza mata mafi alkhairi daga musibanta. Shi yasa alqur'ani ke nuna mana alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muminai musulmi na ƙwarai su ne idan musiba ya same su suna faɗin mene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata rana ummu sayyidina rasulullahi na ɗakin ummul mu'minin Aisha. To ɗakin ba irin namu ba ne, wuta ko ta ina a ci balballe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin sai bab fitilla ta mutu. Sai manzo Allah ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ummul mu'minin ta ce haba ya rasulullahi, har fitillan ma ta mutu? Manzo Allah ce kullu ma sa al mu'min fa huwa musiba. Duk abin da mumini ya ji ya bata mishi rai, wannan musiba ne. Yana ya kamata ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ce in dai ya ce sai Allah ya canza mishi mafi alkhairi, in ajilan wa in ajilan, ko dai nan take ko kuma nan in ba a baka a duniya ba ka samu a lahira. Ina fatan an fahimta. To kaga a nan abin da zaka lura, misali mutanenmu da zaka ga sun zo ifrat, wuce gona da iri, kaga mutum ko me ya same shi zai ce maka ba zai ce Shehu Tijjani ba, zai ce ba zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Shehu Tijjani, yanzu ma Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim. Wallahi in ka duba littattafan mu na Tijjaniya ba inda Shehu Tijjani ya ce maka musiba ta same shi ka kira shi, babu wannan. Kan tsayawa a nassin shari'a ya fi komi daɗi. Ko kuma idan ka ɗauke shi zikiri ne, duk motsi ka ce kai musiba ta zame ka ce Shehu Ibrahim, to ai Shehu Ibrahim ya gaya mana wa man zikiru illa wa man wurdu wa man famal wurdu illa zikru lillahi wahdahu tusalli ala al-mukhtar khair al-wara wa ma fihi dhikru ash-shaykh aw dhikru ghayrihi fa wurdi lida'i al-abdi aynu dawa. Haka Shehu Islam ya gaya mana, babu wani abu a zikiri ka zo ka dinga shehuwa ne, shehuwa ne, shehuwa. Shehu Ibrahim ya ce babu, zikirin Allah kadai ake ambata. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah. Manzo Allah ya ce kanzun min kunuzillah, haka yake la haula wala quwwata. Wannan shine abin da yafi. Amma kiran shi wannan Shehu Ibrahim da kanshi kan gaya ma ba abin da zai maka wannan. Wa ma bihi zikru shaykh aw zikru ghairihi fa wurdi li da'il abdi aini dawa. Sannan sai gaya mana aini wurdin nan da kuka gani, wazifan nan nawa ce duk wani mai ciwo in dai zai karɓa, in dai ta zuciya ce, ya ce wallahi fes zai warke. Likitan likitoci ya ba da ita. Ina fatan an fahimta. To ya kamata mu tsaya mu rinka dura. Misali in ka zo duk iyan ta'awilin da za ka yi ma wannan abin, za ka ga ba'id kullal bu'di. To me zai hana ka ka ɗauki nassin shari'a? Ba saba ma Allah ba ne, bautan Allah ne. Shehu Tijani shi ma haka yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fata mun fahimta. To gaskiya wuce gona da iri ya kamata mu gyara. Yawwa, Allah ya gyara mana alfarman Annabi Muhammad sallallahu. To wannan ita ce Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda. Shi kuma Abu Talha fa sunan shi Zaid ibn Sahal al-Ansari al-Badri, babban sahabin Annabi Muhammad. Sunan shi Zaid dan Sahal al-mutumin Madina, ya kuma samu tasharrufin zuwa yaƙin Badar, shi yasa ake mar wannan al-Badri. Ina fatan an fahimta. Sahabban Annabi Muhammad haka suke, zaka ga kowanne da irin alkhairin da Allah ya masa. Shi yasa in kana neman ka san suwaye sahabban Annabi Muhammad, to ka karanta su a littattafan da malaman duniya suka rubuta, suka yi ittifaki da su. Misali, kana so ka gane su, karanta a cikin Asiyarul A'lamun Nubala na Imam Zahabi, mafi ƙarancin ta mujalladi 10 algaftu mala, akwai mai 18 ma. Idan ka ɗauki a Mizanul I'tidal, shi ma na Imam Zahabi, mujalladai ne duk akan su ne, sai waɗanda suka yi ruwaya a wajensu. Idan ka dawo ɗauki Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Sheikhul Islam Ibn Hajar Al-Asqalani, Amirul Mu'minin fil Hadith. Idan ka wuce shi, dawo Usdul Gaba na Ibn al-Asir, malamin hadisi, shi ma gayi nan akan shi ne. Idan ka wuce shi, kai koda a cikin malaman tarihi in za ka ɗauki Kamil na Ibn al-Asir, shi ko malamin tarihi, za ka ga tarihin ingantacce, ba kowa ya rubutu a kansu ba ne yake inganta. Shi yasa Ibn al-Arabi al-Maliki, babban malamin hadisi, littafi kusan da guda yayi yana faɗakar da al'umman musulmi, ba kowane littafin tarihi za ka karanta ba. Ina fatan an fahimta. To a irin wannan idan ka je ka karanta su, sai ka fitar da abin da malamai suka faɗa ingantacce. Amma misali idan ka ɗauki wannan Muruquz Zahab na Mas'udi, da yawa malamai sun yi mar rudud akan ababen da ya kawo. Ko kuma kai balle har Ibn al-Hafiz Ibn Abdul Barr al-Isti'ab nashi da ya magana akan sahabbai, ya kawo wasu ababen da su inganta ba, malaman hadisi sai da suka dura akan shi. Ɗauki Ibn Kathir, ɗauki Ibn Salah da shauransu, sai da suka jajja mishi layi akan wannan. To a irin wa'innan su ne masadurul Islam wanda ake karanta tarihin sahabbai. Amma ba ka ga misali wai mutum zai kawo magana akan sahabbai ba, ka ɗauko Nurul Absar, ko ka ce wai ka tsaya akan menene a Tarihul Khulafa na Suyuti. Ya za ka ɗauko Nurul Absar? Nurul Absar ko a masadirul tarih mausuka, ba a hadisin Annabi ba, amma manya-manyan littafan tarihi wanda malaman duniyar tarihi suka yarda da ita, ba a sata a ciki. Ballantana a hadisai waɗanda suka ruwaito sa hadisan Annabi Muhammad, babu shi. Alaga mala, me yake faruwa a cikinta? Akwai hadisai da'ifai birjik, akwai hadisai wanda la asla lahu, akwai hadisai mawdu'ai, akwai hadisai 90, sama da kashi 90 a cikin abin da ya ruwaito ba su inganta ba. Tarihin shi mukhtalafun fihi. To me zaka ɗauka a nan? In ka ce zaka ɗauki wannan wai kai kwalliya da shi, ka ce ma mana turare ne, wallahi sai ka ɗauka shi ka zuba a jikinka. Kuma kai kana ce ma mai turare a'a nashi ne ba daidai ba, yazo kai yazo ya ɗauki naka. Ba malamin tarihin da yake itibari da wannan littafin akan marja'i ne, masdari da komawa ya zuwa sanin mazajen musulunci. Imam Suyuti, Allah ya kara masa yarda, da ya Tarihul Khulafa, ijazin su yayi, ya tsaya kuma akan khalifofi irin waɗannan. Sannan wannan littafin nashi ba shine marja'i ba. In kana nema ka koma irin su Al-Kamil na Ibn al-Asir, mujalladat ne ala mala. Kuma akan mujalladat din sai da aka samu muhaqqiqun akan abin da ya rubuta. Ka rubuta, ka duba masu tahqiqat. Sannan in kana neman waɗanda suka ruwaito hadisai ne, koma cikin littafin Imam al-Mizzi. Imam al-Mizzi yana da littafi kusan da guda, Kamalu Tahzib ko Tahdhibul Kamal, afwan, Tahdhibul Kamal na Imam al-Mizzi, sun kai mujalladi wajen 20 akan wannan. Amma ka zo ka ɗauki littafi misali falle ɗaya, ka ce wannan kwaba bai kwaba guda ɗaya a kan shi ne za ka yi hukunci, ka nuna wannan, ka nuna ta ina. Wannan ba aikinmu ba ne algaftumar. Malaman musulunci, duk wanda ya san waɗancan da maraji'ul Islam, ya san wancan, ka zo kana magana da wannan, ya san baka san komi ba a addinin musulunci. Kawai ka je ka ɗiba hayaniyanka ne. Za ka je ka ɗauki icce ne da mugunyan macizai a ciki, ko ka je ka ɗauka kana tunanin turare ne, kai wanka da kashi, kuma kana fitowa kana cewa mutane kai kayi wanka da turare. To ya kamata mu kula, ba kowane irin littafi ba ne. A aka koma littafan da manyan malaman musulunci suka yi ma addinin Allah aiki a ciki. Waɗannan masadir ɗin, Mizanul I'tidal, Siyaru A'lamun Nubala, dukansu na Imam Zahabi, Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, Usdul Gaba ibn Asir, sannan ka koma Al-Isti'ab ibn Abdul Barr, duk da maganan da malamai suka yi akan shi. In kuma a tarihi ne, koma su Tarihu Tabari, ko ka koma kansu Al-Kamil da Ibn al-Asir. Duk waɗannan su ma akwai ta haƙiƙatin da malamai suka yi musu. Sannan ka koma rubuce-rubucen da malaman Malikiya suka yi, Allah ya ƙara musu yarda. Ina ba ta an fahimta, ɗalibin da ke da wannan shi ke da khalfiya ta ilimi, shi ne zai faɗi magana malamai su tsaya su saurare shi. Amma wanda zai ɗauki magana a irin wannan, ko ya ɗauko a Daqa'iqul Akhbar ko irin waɗannan, wannan la yultafatu ilaihi aslan, ba abin ma a tsaya a saurare shi ba ne, duk bai san inda ilimi yayi ba. Malamai su suna da komi, akwai abin da suka tasa shi gaba. Duk fanni in ka je akwai abin da aka tasa shi gaba.
Amma mutumin da ya ɗauko wannan yana maka magana, sannan ka ga mutum gunin ban mamaki, gunin ban tsoro, ka faɗi sahabi ka kantara mishi magana, ka ɗibo wasu maganganu ka zuba musu akai, kuma ka ƙare ka ce mana kai baka yin shi'a, ba wannan ba ne. To menene shi'anci? In dai ba a yi musu, in dai wannan ba shi ba ne, menene shi'anci? Ya kamata mu ji tsoron Allah. Ilimin addinin Allah ba kayan wasa ba ne, ba ra'ayinmu ba ne. A abu duk abin da za mu faɗa malamai sun rubuta, mu koma zuwa gare su. Ina fatan an fahimta. To ya kamata don Allah mu ji tsoron Allah, mu kula da kyau. Littafi sai waɗanda malaman fanni suka tabbatar da shi akai, sai mu karanta shi. Amma ba kullum ma habba wa dabba ba ne kawai zaka ɗauka ka ce kaza. Shi yasa in ka lura manhajin malamanmu da, idan ka gama karatun littafi baka iya ɗaukowa ka ce bari in sa littafi kaza, sai ka ce ma malam alga malam me zan sa, sai ya ce maka abu kaza. Ko ba haka muke yi ba? Amma duk lokacin da ka ce wai bari ko ni kuma galiban ma za ka je ka ɗauki wannan, shi akwai ilimin da dole sai ka yi talakin shi, musamman ilmul hadith. Ilmul hadith sai kai talakin shi, ilimin qira'at sai kai talakin shi a addinin musulunci. In ba kai talakin shi ba kawai bin nafri sunan mutum hujjatul Islami Abu Hamid al-Ghazali yana ce mishi suhufi, malamai haka suke kiran shi, bi ma'ana dan jarida. Kawai ya karanta jarida nan New Nigerian Punch wane ne, shikenan ya zama malamin addini. La, baya yiwuwa. To ina gaya muku wannan littafin dun kusan wani irin littafi kafin a ce maka a wani littafi aka karanta. In ka ma san ba irin wannan littafi ba ne, ai asalan ɓata lokacin ka kake ka saurari mutum. Ina fata an fahimta. To da Allah mu kula, mu kula duk wani abu da za a zo mana, mu zo mana mun ala basiratin muke. Addini ba wasa ba ne, imani ne. Ana yin maka wasa aka raba ka da shi, wallahi zaka koma ga Allah ba imani. Duk wanda ya koma ga Allah ba imani ko yayi asarar rayuwa gaba ɗaya. To Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya ganar da mu alfarman Annabi Muhammad. Amma wa'annan littafan ba marja'i ba ne wanda suke tun wadatu da wa'incan. A aslan malamai ba sa sa waɗannan. Imamu Jalaluddin Suyuti yayi wancan akan mujarradin tarihi ne. Shi manhajin mu'arrikh daban, manhajin muhaddis daban. Shi mai tarihi menene? Shi kawai sardu tare, sardul hawadis, kawai ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Amma a bayan shi suwa ne malaman riwaya sai su zo sai su riki abin, sai su ta haƙiƙi sai wannan ya inganta, wannan bai inganta ba. To kai baka samu wannan ba, kawai mujarradin an faɗa an kaza. Kuma littafin ma da kwata-kwata malamai sun ije ta, sun an mamanta, an nisa, ana ta faɗin ilimi, kai kana nan wai kana tono ɗaukar irin wannan. Ya kamata da Allah mu nemi ilimi, da Allah a je makaranta a nemi ilimi, a saurari malamai na ƙwarai, a yi karatu. Amma wanda duk yake wannan, wallahi kai ka san ba ma bai ma san inda ilimi addini ya dosa ba, yana dai hayaniyan shi. To kuma in kula ma irin wannan ma bai ma kamata ba a shari'a. Yawwa, mu dai mu yi akhlasi, mu nufi Allah da abin da muke, Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad. Wannan an Ummu Salamata zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam annaha qalat ja'at Ummu Sulaim, tace ja Ummu Sulaim ta zo, imra'atu Abi Talha, matan Abu Talha al-Ansari, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ta zo gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fa qalat, tana zuwa tace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna Allah la yastahyi min al-haq. Wannan za mu tsaya akan nukuta ta lugha. Idan aka ce la yastahyi da ya guda biyu, lugatul Hijaz kenan. Ina fatan an fahimta. Idan ko la yastahi, kaman a hadisin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan lam tastahi fasna, kaga ya ɗaya ne, to wannan lugatu Tamim kenan. Amma irin na qira'an mu da ya zo inna Allah la yastahi da irin wannan sunan shi lugatu Hijaz, shine galiban Qur'ani ya fi sauka da shi. Ina fatan an fahimta. Lugatu Tamim yana biyan wannan ne. Ina fatan an fahimta. Kaman a inda Alqur'ani ya ce man yartadid, kaga wannan an buɗe dalin din, amma man yartadda an dinihi, shi kuma wannan lugatu Tamim kenan. Masu shadda galiban zaka same su Tamim ne, amma masu buɗe shadda galiban lugatu Hijaz. Ina fatan an fahimta. A to shine nan yake faɗa an Zainab binta Abi Salama an Ummi Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat ja'at Ummu Sulaim imra'atu Abi Talha al-Ansari ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mata matan wato Ummu Sulaim matan Abu Talha mutumin Madina ta zo gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, tace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna Allah la yastahi min al-haq, Allah baya jin kunya watan dun isa faɗin gaskiya.
Kaga wannan Ibn Daqiq al-Eid, Allah ya kara masa yarda, Sheikhul Islam, ya ce to idan za mu yi kuma da hadisin nan da manzo Allah yake cewa inna Allah hayyun karim, Allah mai kunya ne mai karamci. Yace abin da in aka ce nan an ce baya ji, nan kuma an ce yana ji, to ya za mu yi mu haɗa shi? Yace yanda za mu yi mu haɗa shi, a wancan ana faɗin in Allah zai yi yana jin kunya ga bawa ko furfura da ta saɓe shi, watan karamci ne nashi ya kau da kai. Amma nan wajen faɗan gaskiya ko hukunci, Allah faɗin hukuncin yake, ba za ka jingina mishi kunya a nan ba. An fahimta da Allah yanda nake nufi? Yawa, can wajen karamci ne da tausayi da shauransu, Allah yana kunyan azabtar da irin wannan. Amma a nan kuwa a wajen faɗin shari'ansa da hukuncinsa Allah yana faɗa. Ina fatan an fahimta. A ya ce ga ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ga da ta zo ta ce Allah baya jin kunyan faɗin gaskiya, hal alal mar'ati min ghuslin, shin mace akwai wanka a gare ta idza hiya ihtalamat, idan ta yi mafarki? Fa qala, sai ya ce na'am, lallai kuwa, amma da yaushe? Idza ra'atil ma'a, da sharadi sai ta ga ruwan maniyi. Kenan da za ta yi mafarkin duk abin da ta yi, amma ta tashi kandagas babu komi, ba wanka ba komi a gare ta, ta je ta bauta ma Allah. Ko kuma namiji ne haka ya faru, shi ma ya je ya bauta ma Allah. Ko kuma a'a, hakan ya faru sai ya zama na abin da ta gani maziyi ne ba maniyi ba, shi kuma mene hukunci shi? Hukuncin fitsari, sai ta je ta wanke shi, sai alola ta yi sallah in lokacin sallah ne. In ko ba lokacin sallah ba ne, kawai ta je ta wanke shi, domin za kila za a iya bauta ma Allah da wannan sutura. Ina fatan mun bayyana. To Allah ya sa mun dace. Na ganin nan za mu dakata, sai da in dan tambaya sai mu amsa bakin abin da Allah ya hore, wanda ba mu sani ba mu ce Allahu a'lam. Allah ya dacar da mu alfarman Annabi Muhammad. Malam Sa'ad.
Tambaya na akan matsalar aure ne.
So
Wani yana da magidanci na da mata biyu. Sai suka samu matsala da ɗaya. Fitan shi waje sai je rubuta takardar saki ya aiko akan a ba wani wanda suka samu matsala. Ita kuma wanda suke zaman lafiya sai ta karɓa ta karanta, daga nan ta fashe da kuka kan cewa shi ne. Daga nan kuma sai aka tabbatar mashi da ya kai gaban manya. Aka tabbatar mashi lallai tun da har ta karɓa ta karanta ta tafi ba.